Ce muna da kira, kiran da za mu yi shi ne ma al'umma ne ma shugabanci. Wato wannan ƙasa ta kai inda ta kai, kuma abubuwan tsoro da firgita da tashin hankali kullum ƙaruwa suke. Allah ya sauke ya kiyaye mu. A kiran da za mu yi shi ne, na farko dai mutane su yi kansu zaton alheri a wajen Allah, saboda Allah ya faɗa cikin hadisul Qudus yana cewa ana inda zanni abdi, ina nan a inda bawa na yake tsammani na. Don haka mu kyautata zato a wajen Ubangiji cewa zai yi maganin wannan matsalar. Mu kyautata zatonmu zuwa ga shi Allah, zai yi maganin wannan matsala. Na biyu, mu gyara kanmu ta hanyar daina ayyukan zunubai. Mu daina zunubai, masu zina su daina, masu shan giya su daina, masu cin riba su daina, masu kashe rayuka su daina, masu yin liwaɗi ko maɗigo su daina. Duk wasu abubuwa da suke kaiwa a fusata Allah, to a daina su. Amma in za mu ci gaba da fusata Allah, to babu shakka ba za mu fita daga halin da muke ciki ba. Domin ya faɗa a kan sha'anin Fir'auna. Fir'auna ya yi aikin sabo, ya yi munanan ayyuka, jama'arsa sun yi munanan ayyuka, sun kashe rayuka, sun kashe jarirai, duk dai munanan ayyuka sun aikata, sun kafirce ma Allah, sun yi zunubai. Ubangiji ya ce falamma asafuna, lokacin da suka fusata mu, suka kai mu bango, muka yi fushi, in ji Allah, da ayyukansu, in taqamna minhum, sai muka yi ramuwar gayya. To idan muka yi wasa ba mu gyara kanmu ba, ba mu tuba ba, to wallahi idan Allah ya tashi zai yi intiƙami, ramuwar gayya a kanmu da munanan ayyukanmu. To kada fa ku yi tsammanin wai wuta zai turo, a'a, wasu zai tayar daga cikinmu su azabtar da mu. Fajasu khilalad diyar, su shiga gidaje suna binciken mutane suna azabtar da su, kuma ba ma imanin suke da shi ba su ma. Haka Allah yake, wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce muna ɗaukan azzalumai mu ɗora su akan wasu azzalumai saboda abin da azzaluman suka aikata. Wannan abu na biyu kenan. Saboda haka mu gyara halayyar mu. Na uku shine mu saka addu'a a gaba, domin babu abin da ya fi addu'ar, saboda annabi ya ce addu'a ita ce silahul mu'min, makamin mumini. Har ma mai littafin nan na wasayal mimbariya yake cewa akwai wani makami da Amurka ba ita ta yi shi ba, Rasha da ƙasashen duk ya ƙirga su, ya ce ba su suka yi wannan makamin ba, kuma ba wanda ke iya sarrafa wannan makamin ya sarrafu sai mumini. Kuma muminin makamin ba wani ne ya kera masa ba, Ubangiji ne ya kera masa ya bashi, shine addu'a. Ya ce kuma wanda za ka roƙa ya fi kowa ƙarfi, yana kallon duniya da abin da duniya take ciki a tafin hannun shi, shine Allah. Amma ya ce sai ka yi kyakkyawan shiri wajen sarrafa makamin, shine ka ci halal, ka saka halal, ka yi guzuri da halal, ka yadda kai mai laifi ne ka tuba, ka koma wajensa, ka gyara aniyarka, ka yi ladabi lokacin da za ka roƙe shi, ka yi dukkan abubuwan da ya kamata, ka yi kirda don lokutan da ake amsa addu'a, sai ka roƙe shi. To wannan muke gaya ma 'yan ƙasa da su ɗauka su yi. Amma wallahi ina gaya muku, surutanku a Facebook da TikTok da duk abin da kuke faɗa a Facebook ba zai fitar da ku ba, kuma ba zai muku amfani ba in ba wannan kuka yi wanda na faɗa na ƙarshen nan, in ba shi kuka yi ba, ba zai muku amfani ba wallahi. Da gaske nake gaya muku, in dai ku ɗauki ƙarya ne ku ɗora, ku zagi wancan, ku ɓata wancan, ba zai kai ku ko'ina ba.
Kuma ba la'antar mutane za ku fito ku rinƙa yi a cikin addu'o'inku ba, nan ma zunubi za ka sake buɗewa sabo. Kai dai ka yarda bawa ne a wajen Allah, kuma mai waɗancan sifofin da na ambata, ka koma wajen Ubangiji. Abu na huɗu shine ku yawaita tafa'ul, shi ne wato fata ta gari. Fata, ka rinƙa yi kanka fata, ƙasar nan fa za ta gyaru, ba wai ba za ta gyaru ba, saboda babu abin da ya gagari Allah gyaruwarsa. Kun ga ƙasar Fir'auna yadda Allah ya dawo da ita, ta dawo ba yadda abin nan ba. Annabi Musa ya zo ya gaje ƙasar, ko ba ya haka ba? Kun ga yadda Makka da take, Allah ya ba mu annabi dama ya gaje ƙasar. Kun ga mutanen Shu'aibu yadda suke, kun ga mutanen Lut, wadda daga ƙarshe dai duka inna nahnu ne narisul ard wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Idan dai kuka zamanto ibadiyas salihun, wallahi Allah zai gadar muku da ƙasar. To amma fa wannan maganar da nake fa sai kun yi aiki tukuru, ba wai mutum ya ji kawai yana girgiza kai kamar kadangare ba zai yi komai ba, kuma in son zuciyarsa ya zo zai yi abin da ya ga dama. To wannan ka ɗauka fofo kana cikin ƙasƙanci har abada, kuma in ba a yi sa'a ba har lahira. Saboda haka mu gyara kanmu da tsoron Allah, mu tuba ma Allah, mu koma zuwa ga Allah, kuma mu ɗauka cewa Allah zai gyara ƙasar. Waɗannan abubuwa guda huɗu kira ne ga talakawa, har ma da wasu daga cikin shugabanni waɗanda suka yadda da kiran.